لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل دلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
يومنا yammacin bakwai ga watan Ramadan, hijira annai Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam 1446. Ce gaba da karatu na tafsiri, muna suratun Nisa, sura ta 4, za mu tashi kan aya ta 66. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana ci gaba da bayani game da su waɗannan munafukai masu raya cewa sun yi imani da abin da aka saukar zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sun yi imani da abin da aka saukar gabanin shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma tare da haka wajen hukunci kuma in wani abu ya taso musu na saɓani, ba sa mai da wannan abin zuwa ga manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai su mai da shi zuwa ga kishiyar manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shine Allah yake bayani, to gama abin da yake mai sauƙi, to ina kuma ga abin da yake mai wahala, inda an ɗora musu wannan an ce lalle sai sun yi, to lalle da an ga ababen mamaki, da an ga ƙetare iyakarsu da taurin kai da ainihin kangarewa sama da kangarewar da ake gani ga abin da yake gudana tsakaninsu da juna. Idan wani abu ya faru, maimakon su kai hukuncin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sai su kai zuwa ga waninsa. To shine Allah ce walau anna katabna alaihi, kuma da a ce mun rubuta a kansu cewa aniqtulu anfusakum, ku kashe kawukan, aw ikhruju min diyarikum, ko kuma ku fita daga cikin gidajen, ma'ana ku bar garin da kuke zuwa wani gari. Ma fa'aluhu, ba za su aikata shi wannan umarnin da Allah zai yi musu ba, illa qalilun minhum, sai kaɗan daga cikinsu. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, kuma da a ce su sun aikata abin da ake yi musu wa'azi da shi, lakana khairan lahum, lalle da ya zanto shine tsantsar alkhairi gare su, wa ashadda tathbitan, kuma mafi ainihin karfafar tabbatar da wato ainihin zukatansu akan abin da yake na daidai, wajen su ci gaba da wanzuwa da tabbatuwa akan haka.
To anan Allah subhanahu wata'ala yana nuni zuwa ga su waɗannan munafikai, kamar yadda al-Imam Abu Ja'far al-Tabari rahimahullah ya ambaci haka a tafsirinsa Jami'u Bayan an Ta'awili Ayatul Qur'an. Wato nuna cewa abinda bai kai wannan ba gashi sun kasa, suna kungabakon baya, ba sa iya miƙa wuya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ina kuma ga a ce irin wannan abin aka umarce su cewa su kakkashe kawukansu ko su bar garurukansu idan da mutum yake son garin da ya taso a ciki. To kaga tsammaninka za su iya aikata wannan? Ba za su iya ba. Sannan kuma cikin haka domin zabar da su masu imani kan cewa kasu waiwaitu waɗannan munafukai ɗin, a'a, su ci gaba da bin Allah, su ci gaba da bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a sakamakon imaninsu na gaskiya ne. Waɗancan haka ya faru gare su a sakamakon imaninsu ba na gaskiya ba ne. Da haka zaburarwa ga masu imani kan ci gaba da aikata aiki na alkhairi da wanzuwa wajen bin Allah da manzansa, gefe guda kuma nuna wato ainihin kangarewa ta su munafukai da waɗanda suka ɗauki hanya irin tasu, cewa su masu imani da hakan zai faru to su za su yi, inda za a ce su kashe kawukan nasu za su yi, inda za a ce su yi ƙaura ɗin za su yi, saɓanin su waɗancan munafukai. Al-imam Ibnu Abi Hatim ar-Razi rahimahullah ya fitar a littafinsa Tafsirul Qur'an al-Azim ta hanyar Shuraih ibn Ubayd cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya karanta ita wannan aya cewa walau anna katabna alaihim, sai yayi nuni zuwa ga Abdullahi ibn Rawaha cewa lalle yana daga cikin ‘yan kaɗan ɗin nan, shi da za a ce ya kashe kansa to lalle zai kashe kan nasa, inda za a ce ya yi ƙaura daga inda yake koma wani wuri to da zai lalle da zai aikata haka. Sannan haka har yanzu al'imam Ibn Abi Hatim ya fitar a tafsirul Qur'an al-Azim daga al-Hasan al-Basri cewa lokacin da wato ainihin wannan aya ta sauka, sai wani daga cikin sahabbai ya ce lalle kuwa shi da za a umarce shi da wannan umarnin na ya kashe kansa zai kashe kansa, da za a umarce shi na ya yi ƙaura to lalle zai yi ƙaura ɗin kuwa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ke cewa lalle imani a zukatan wasu mutane, ma'ana a zukatan masu imani ahalinsa, to ya fi tabbatuwa ma saboda tabbatuwar duwatsu a inda suke. Wato imani shi zai bayi zuwa ga mutum inda za a ce ya kashe kansa zai kashe kansa. Haka al'imam Abu Ja'far Muhammad Ibn Jarir al-Tabari shi ma ya fitar a tafsirinsa Jami'ul Bayan an Ta'awili Ayat Qur'an zuwa ga Abu Ishaq as-Sabi'i, Amr ibn Abdullah as-Sabi'i, ahad ath-thiqat al-a'lam al-athbat, cewa yayin da wannan aya ta sauka sai wasu adadi na daga sahabbai suka ce mu da za a umarce mu mu kashe kawukan namu lalle da za mu kashe. To sai manzo Allah ya ce lalle imani a zukatan ahalinsa mu'minai kenan to ya fi tabbatuwa saboda tabbatuwar duwatsu a inda suke. Haka al-Imam Ibn Abi Hatim ya ƙara fitarwa a tafsirul Qur'an al-Azim, Abubakar as-Siddiq radiyallahu an yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da zai umarce ni da in kashe kaina to zan kashe kaina. Kuma haka abin yake.
Haka ya zo ta hanyar As-Suddi, wanda al-Imam Ibn Jarir da Tabari ya fitar a Jami'ul Bayan an Ta'awili al-Qur'an. Haka Ibn Abi Hatim shi ma ya fitar a Tafsirul Qur'an al-Azim, cewa wani Bayahude ne yake tattaunawa da Thabit ibn Qais ibn Shammas radiyallahu anhu, cewa su waɗannan masu cewa sun yi imani da annabin nan naku, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, suna rai cewa sun yadda da shi, kuma suna rai cewa suna masa ta'a. To amma gashi zai umarce su da abu sai su ƙi. Amma mu ga mu Yahudawa mabiya Annabi Musa alaihi salatu wassalam, an umarce mu da mu kashe kawukan mu, ko mun kashe kawukan namu. Amma gashi kuma ku a cikin ku kuna rai cewa ku mabiya ne ga wannan annabin naku, amma gashi ya umarci ku ga abin da bai kai wannan ba, ba ku iya yi. Wato yana nuni zuwa ga su waɗancan munafikai ne. To da haka sai Thabit ibn Qais yake cewa lalle kuwa da Allah zai umarce mu da haka, to lalle da mun aikata haka. Da cewa mu ma za a umarce mu da mu kashe kawukan mu, da mun aikata haka ba makawa. To shine Allah yake bayanin tabbatar da wannan magana ta Thabit a cikin wannan aya, walau anna katabna alayhi. To waɗannan dukkanin su kulluha marasil, babu wannan inganta a ciki, dukkanin su marasil ne, ba abin da ya tabbata, lam yathbut minha shay'un. To amma dai ana kawo su ne min babin listi'nas, domin ƙara fito da ma'anar ita aya, wajen ya zanto saƙon da ayar ta kusa ya zanto ya ƙara fitowa fili. Shi ne walau anna katabna alaihi, kuma da a ce mu za mu rubuta a kansu, katabna alaihim, wato ainihin a kataba yaktub kitaban wa kitabatan. Alkitabatu takan zo ta fuska guda biyu. Akwai alkitabatu shar'iyyatu diniyya, wato rubutawa ta fuskar shari'a, abinda ya shafi umarni da hani. Allah ya yi umarni da kaza, ya yi hani kan kaza, kar a yi kaza, kuma ya ce a yi kaza. Wannan ma alkitabatu ce ash-shar'iyya. An gane da kyau? Kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan kaga alkitabatu shar'iyyatu diniyya kenan. Kamar faɗin sa, kutiba alaykumul qital wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kutiba alaykumul qital, ai kaga furida kenan, an farlanta mu. To dan haka a nan ma walau anna katabna alaihim, ma'ana da a ce mu za mu rubuta a kansu, ma'ana mu farlanta musu, mu wajabta musu. Shi yasa ma yayi ta'addi da ala alaihim. To wannan ana nufin alkitabatu shar'iyya kenan, abin da ya shafi umarni da hani. Sannan sai alkitabatul qadariyatul kauniyya, wato abin da ya shafi rubutu ta fuskar abin da Allah ya kaddara, Allah ya zartar, ya wanzar cewa wane zai mutu lokaci kaza, wane zai rayu zuwa ga lokaci kaza, wane zai mutu yana musulmi, wane zai mutu yana kafiri, wane zai gamu da matsala kaza a lokaci kaza. Wannan kenan alkitabatul qadariyatul kauniyya kenan. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ke cewa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'a inna dhalika ala Allah yasir. Kamar yadda ya ce wa kulla shay'in ahsaynahu kitaban. Kaga wannan rubutawa ta fuskar kaddara kenan. Kamar inda ya ce kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Kaga wannan kaddarawa kenan. Kamar inda ya ce kutiba alaihi annahu man tawallahu Fa annahu yudilluhu wa yahdihi ila azabis sa'ir. Wato an rubuta da shi shaytan, an kaddara masa haka, Allah ya kaddara in dai aka bi shaytan, to lalle duk wanda ya bi shi sai shaytan din ya batar da shi, ƙarshe kuma ya shiryar da shi zuwa ga azaba ta kuna. An gane da kyau? Kaga wannan ana nufin alkitabatul qadariyatul kauniyya kenan. To shine walau anna katabna alaihim. To sai Allah ce aniqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum. Ana akwai kira'o'i ɗai-ɗai har guda uku. Akwai kira'a wadda muka ji, aniqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum bi kasarin nuni ma'a kasrin wawi. Sannan kuma akwai kira'ar aniqtulu anfusakum bi kasrin nuni ma'a dhammil wawi aw ukhruju min diyarikum. Sannan akwai kira'ar kuma anuqtulu anfusakum aw ukhruju bi dhammin nuni ma'a dhammil wawi. Dukkaninsu kuma kira'o'i da tabbatattu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kuma duk suna nuni ne zuwa ga abu ɗaya, aniqtulu anfusakum, cewa ku kashe kawukanku. A nan nuni akan cewa ku kashe kawukanku, ma'ana a shashinku ya kashe shashi. Inda za a wajabta haka gare ku, shashinku ya kashe shashi, Allah ya yi wannan umarnin. To amma sai aka ce kawukanku saboda nuna cewa wanda suke bisa turba ɗaya, suke bisa matafiya ɗaya, to matsayin abu ɗaya suke. Abin da ya taɓa wannan ya taɓa wannan. To da haka sai ya zanto kashe shashi to kamar kashe kai, kamar yadda Allah ce thumma antum haula'i taqtuluna anfusakum, taqtuluna anfusakum. Ai kaga yaqtulu ba'dukum ba'dan, wato shashin ku yana kashe shashi, amma sai aka ce kuna kashe kawukan. To inda za a yi irin wannan umarnin cewa ku kashe kawukan ku, irin abin da Allah subhanahu wata'ala ya sanya ga mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam a sakamakon ɗan maraƙi da suka riƙa suka bautata masa. Sai Allah ya sanya hanyar tuba ɗin, hanya komawa zuwa ga Allah, shine su kashe shashinsu, su kashe shashinsu. Kamar yadda Allah ce wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum biittikhadikum li'ijla wa tubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum 'inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa tawwabur rahim. Ma'ana ku kashe kawukan shashi ya kashe shashi. To amma mu wannan shari'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam sai aka sauke mana wannan tsarin na hukunci da aka dora ga Annabi Musa alaihi salatu wasalam, sai zanto mu an ba da hanyar tuba. Duk irin shirkar da kai idan ka tuba gabanin lokacin da in mutum ya tuba ba za a karɓa ba, to Allah zai karɓi tubanka. Ba a cewa dan kayi shirka shikenan kuma sai ka kashe kanka shine hanyar tuba, kamar yadda ya faru ga su mutanen Annabi Musa din alaihi salatu wassalam wanda suka riki dan mariki. Wannan yana daga cikin nauyin da Allah ya soke mana, bai dora mana shi ba a sakamakon addu'a da muka yi. Da inda Allah ke ce rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Allah kada ka dora nauyi da wahala irin wanda ka dora ga wanda suke gabaninmu kamar mutanen Annabi Musa din alaihi salatu wassalam. Allah kada ka dora mana abin da ba mu da iko a kansa. Kuma ya tabbata a Sahihu Muslim min hadisi Abdullah bin Abbas, haka min hadisi Abi Hurairah, Allah ya ce qad fa'altu, na aikata haka, ba zan dora muku ba.
Ɗaya ruwaya Allah ce na'am, eh, na amsa, ba zan dora muku ba. Shi yasa ya zama na a wato ainihin daga cikin siffa ta shi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam da Allah ya turo shi, shine ɗauke wannan nauyi da kusar da shi gare mu mu al'ummarsa, da samar mana sauƙi. An gane kyau? Kamar yadda Allah ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'isa wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim. Wato ya sauke wannan nauyin da kuma hukumai hukumai da suke da baibaye da su. An gane da kyau? To wannan shine a addinin musulunci, addini ne wanda yake sauƙaƙƙen addini. To da haka sai zanto Allah bai ɗora mana wannan ba, bai tsara mana wannan din ba. An gane da kyau? Bai tsara mana wannan din ba. Amma kuma wannan nuni game da sauƙi na musulunci, tare da wannan sauƙin na musulunci, waɗannan nauye-nauyen Allah bai ɗora mana su ba, amma kuma munafukai a cikin musulunci ba sa iya abin da aka ɗora musu wanda yake mai sauƙi. To ina kuma ga a ce sun samu kansa irin wannan yanayin, irin yanayin da mutanen Annabi Musa alaihi salam suka samu kansu a ciki. Me kake tsammani game da su? Lallai tsammanin ka shine za su ci gaba da bujirewa da kangarewa, ƙarshe ma su fito ƙarar su na cewa su kafiran ne masu bar musulunci kawai, maimakon abin da suke na munafunci cewa su musulmai. An gane da kyau? To wannan sauƙi ne na addinin musulunci, kamar yadda Allah ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, kuma yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Sannan haka ya tabbata a Sahih al-Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ad-dina yusrun, lalle wannan addini na musulunci addini ne mai sauƙi. A ruwaya a kitabus sunan lil Imam an-Nasa'i, inna hadha ad-din yusrun, lalle wannan addini addini ne sauƙaƙƙen addini, babu wahala a cikin sa. Allah ya tsara addinin a bisa tsarin yadda halittunsa za su iya tafiya da addini. In kaga mutum ya kangare, to sai dai wanda fajircin sai kai fajirci, wanda Allah ya riga ya hukunta tabewa wato ainihin gare shi. An gane da kyau? Sai Allah ce a wi khuruju min diyarikum, ko kuma ku fita daga cikin gidajen ku. Ma'ana ba za su iya yin wannan ba, amma kuma sakamakon su masu imani, imani wanda yake na gaskiya, yayin da aka ce su yi hijirar kuma suka yi hijira. Yayin da Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yin hijira, suka yi hijira suka bi shi Madina. Tun kafin ma ya kai ga yin hijira daga Madina, haka ya umarci wasu daga cikin sahabban su yi hijira daga Makka zuwa Ethiopia, Al-Habasha, har su biyu, a sakamakon mai imani da suke da shi. Aka fidda su kuma suka fita. Kamar yadda kuma a sakamakon imani na su sahabbai, in ma mutum ya aikata laifin da ya kai hukuncin kisa, to sai ya zo ya ba da kansa saboda imaninsa da Allah, imaninsa da manzon sallallahu. Ya ce na aikata laifi kaza, na cancanci kisa. Kamar yadda ya tabbata sahih al-Bukhari da sahih Muslim. Qissatu Ma'is, zina yayi yana magidanci, ya zo ce ya Rasulullah, na aikata zina. Manzo Allah ya ce to ko dai taba matar kai ba zina kai da ita ba, ko dai kaza kai, ko dan shafar ta kai. Manzo Allah ya ta ƙoƙarin sama masa mafita, ya ce a'a zina na yi, ko kuma a'a kana tabuwar hankali ne, ya ce lafiyar salau. Karshe manzo Allah ya sa aka masa hukuncin ne rajam, jifa, aka jefe shi. Kaga me zai bayar zuwa ga wannan imani? Imani ma'ana hukuncin da musulunci ya tare da cewa wanda ya yi shi hukuncin kisa ne, to musulmin da ya fada cikin wannan imaninsa in na gaske sai ya ba da kan nasu kuma. Kamar yadda in musulunci ya umarci shi da yin kaura daga inda yake kuma sai ya kaura. To kaga ta wannan fuskar sahabbai da ragowar masu imani sun yi aiki da aya. An gane da kyau?
Duk da ba a wajabta hakan ba ta waccan fuskar da na ambata. To shine a wikhruju min diyarikum ma fa'alu, to ba za su aikata shi wannan umarnin ba illa qalilun minhum, sai kaɗan daga cikinsu su za su iya aikata haka. Illa qalilun minhum, qalilun bil rafa'i sai zanto badal ne na wawul jama'a da take cikin ma fa'alu illa qalilun minhum, wato ba za su aikata haka ba sai kaɗan daga cikinsu. Amma akwai ƙira'a kuma ta Abdullah ibn Amir Shami, ita ma ƙira'a ce thabita mutawatira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, illa qalilan minhum bin nasb, sai zanto an yi nasaba duba ga illa wannan istisna'i din, an gane ba? Ko kuma ya zanto a'a ala idmar, mun gane ba? Wato an yi idmar, an ɓoye wani fi'ili wanda za a kaddara shi, an gane ba? An gane da ke sai zanto a dalilin wannan aka yi wa wato ainihin wannan kalilan din ya zanto an masa annasu, ya zanto mansuba. Saboda haka kowanne ne daidai ne, illa qalilan minhu, illa qalilan minhu, sai kaɗan daga cikinsu. To wannan daga cikinsu su suwa kenan? A nan zai zanto daga cikinsu su munafukai, tunda da su ake magana. Ma'ana za a samu kaɗan daga cikinsu wanda za su aikata hakan kawai riya'an wa sum'atan, dan riya, dan aji, dan ayaba, a ce kasuwa da ba dama, wanda dama kuma siffa ce su munafikai yin riya, kamar yadda Allah ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'un wa idza qamu ila as-salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Wato dan riya sai a samu wasu suke cewa lalle su sun ba da kan nasu ko kuma sun yi kaura, dan riya a ci gaba da yadda da su, ana kambama su, ana ganin su a matsayin wasu mutane. To ta wannan fuska ne. Ko kuma a'a ya zanto illa qalilun minhum, sai kaɗan daga cikinsu, abin nufi su munafikan da kuma masu imani. Tunda masu imanin da suke imani na gaskiya da munafikan, ai duk ana kallon su a zahiri a matsayin masu imani, duk ana ɗaukar su kawai eh duk musulmai ne, duk mu'mine ne, an gane da kyau. Amma fil haƙiƙa waɗancan munafikai ne, waɗannan kuma masu imani. Amma a zahiri duk ana kallon su a matsayin abu ɗaya ne su. To da haka sai aka haɗe da mirin nasu gaba ɗaya, aka ce illa qalilun minhum, sai kaɗan daga cikin. To wannan kaɗan ɗin su ne masu imanin na gaskiya, tunda masu imanin na gaske su ne ‘yan kaɗan cikin marasa imani. Munafikai da kafirai sun fi yawa, kamar yadda Allah ce wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin, mafiya yawan mutane ba za su zanto masu imani ba, ko da ko kai kaso haka ba za su zanto masu imani ba. Mafiya yawan mutane ba za su zanto masu imani ba, kamar yadda ya ce wa in tudi akthar man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhann wa in hum illa yakhrusun. To ainihin la'akari da wannan, ko kuma ya zanto cewa illa qalilun minhum, sai kaɗan daga cikinsu, abin nufi a ma'abota azama kenan, wanda suke masu gaba-gaba wajen harkar imani. Sai zanto a'a ga masu imanin ma ake magana, masu imani na gaske. To amma ana nufin inda haka za ta faru ba, to sai wanda suke tsayayyu, wanda imaninsu ya kai kololuwa, su za su iya tsayuwa bisa haka. A bisa yadda Allah ya tsara ɗan adam ya samar da shi a matsayin ɗabi'arsa mutum ne mai rauni. To shi ya sa ma Allah ya yi sassauci bai ɗora wannan hukuncin a kansu ba. Amma inda zai ɗora ɗin, to duk da raunin, to za a samu masu ƙarfin zuciyar da za su tsayu da hakan, sai dai kuma su ne kaɗan.
Ragowar kuma saboda wannan tasirin raunin ɗan adam, to su kuma dai za su ga cewa to mu dai kan sai a hankali, saboda haka Allah ya ɗabi'anta da ɗan adam, shi yasa ma yayi sassauci akan haka. Kamar yadda ya ce a baya cewa yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa. Wato Allah yana nufin sassauta muku ne saboda an halicci ɗan adam a bisa ɗabi'arsa da'ifan, mai rauni. To amma kuma raunin ba fa abin yabo ba ne, ba fa abin yabo ba ne. A rauni kuma yakan zanto wato ainihin abin zargi kuma, an gane da kyau. Amma yakan zanto kuma abin yabo wani lokaci idan ya zama da rauni ne kuma wanda ya shafi bin Allah subhanahu wataala, wanda ya shafi wajen aikata aikin alkhairi. Amma in ba haka ba, al'aslu rauni wato ainihin ba yabo ba ne. Shi ya sama a nan Allah bai jingina raunin gare shi ba, amma da yake shi at-takhfif, sassautawa kuma yabo ne, sai Allah ya jingina zuwa gare shi. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, bai ce wa khalaqal insana da'ifa ba, sai ce wa khuliqal insanu da'ifa. To haka ma da yake gaggawa da garaje, shi ma wannan ba yabo ba ne, in dai ba ya zama gaggawa da cikin aikin alkhairi ba. To nan ma sai ya zanto Allah bai jingina gare shi ba, sai ce khuliqal insanu min ajal sa'urikum ayati fala tasta'jil. Kaga bai ce khalaqal insana ba, su kuma shi halicci mutum, saboda gaggawa da garaje ba abin yabo ba ne in dai ba ya zanto cikin abin da yake na alkhairi ba, irin wasari'u ila magfiratin min rabbikum, sabiqu ila fastabiqul khairat. To sai a irin wannan babin. Amma dai garaje da gaggawa, ko da ke damun duk inda kaga garaje, to ai baka samun su kuma cikin abin da yake na alkhairi. To da haka Allah bai jingina abin zuwa gare shi ba. Haka abin da ya shafi ma kwaɗayi da rowa, ai ɗabi'a ce ta mutum, kuma Allah haka ya halicci mutum da irin wannan. Sai wanda imani da tarbiyya yau da gobe ta sa ya kuɓuta daga wannan da sauransu, ko kuma wanda Allah yake banta ya zanto ba shi da wannan ɗin, ana samun wani cikin bayi. To shi ma da yake ba yabo ba ne, sai zanto Allah bai jingina kansa ba. Yace innal insana khuliqa halu'a. An ga lalle dan adam an halicce shi halu'an, yana mai kuɗi, yana kuma mai rowa. Waye halicce shi? Allah subhanahu wataala. To da haka shine a nan din ma sai Allah ce wa khuliqal insanu, wato ainihin da'ifa, rauni ba abin yabo ba ne. Dan haka ma ya zo a hadisu Abi Huraira a sahihi Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair. Mu'minin da yake mai ƙarfi tsayayye, to shi ya fa alkhairi, shi ya fi soyuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala sama da muminin da yake mai rauni. Amma cikin kowanne akwai alkhairi. Shi ma muminin da yake mai rauni, a sakamakon imaninsa akwai alkhairi tare da shi. Amma wanda yake tsayayye ba mai rauni ba, wanda yake tsayuwa ya jajirce tsayin daka, to wannan ya masa fintinkau kuma. To da haka shine ya zanto kenan minhum damirin a nan yana komawa zuwa ga wato ainihin su masu imani ne kenan, illa qalilun minhum. Sai Allah ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, kuma da a ce su za su aikata ma yu'azuna bihi, abin da ake musu wa'azi da shi, su waɗannan munafikai da ragowar kafirai za su wa'azantu, su bi wa'azin, su bi saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo musu da shi, to lalle ai da sun kuɓuta duniya da lahira, da sun rabauta da alkhairin duniya da kuma alkhairin lahira, da sun dace da dukkan wani matsayi wanda ba ma sa tunanin samunsa na daraja na ɗaukaka a nan duniya da kuma lahira gaba ɗaya. An gane da kyau? Tare da Allah ya san abin da yake cikin zukatansu munafurci ne, amma gashi sun bayyana imani. To shi yasa Allah yake cewa to da za su yi aiki da wa'azin na su bar munafurcin, su yi imani na gaskiya, to da ainihin sun kuɓita. Kamar yadda Allah ya ce a baya, ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim Fa'arid anhum wa'idhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga. Cewa fa'arid anhum, ka kauda kai gabarin cutar wasu, gabarin yaudararsu, gabarin batancinsu, gabarin soke-sokensu, gabarin kwangwabakon baya da suke. Wa'idhum, ci gaba da yi musu wa'azi ne, ci gaba da tsoratar da su Allah subhanahu wataala, ci gaba da musu bayanin imani na gaskiya. To wannan wa'idhum din, to shine Allah ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi. An gane da kyau, da a ce su za su aikata abin da ake musu wa'azi da shi, to lalle da hakan ya zanto daraja da ɗaukaka gare su, da ya zanto daraja da ɗaukaka gare su. To shi a wa'azi wani lokaci Allah subhanahu wata'ala yakan jingina wa'azin zuwa gare shi. Inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Ya'idukum, Allah yana muku wa'azi. Ma'ana inna Allah ya'idukum Allah kenan. Kamar inda ya ce ya'idukum Allah an ta'udu limithlihi abadan. Allah yana yi muku wa'azi. To can da Allah ya ce wa'idhum, kai musu wa'azi. Wa'idhum kaga fi'il amr ne. Mun gane ba? Wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta. Kaiwa kenan? Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To nan sai Allah ya ce kuma walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, da a ce za su yi aiki da abin da ake musu wa'azi, da sai a ce walau annahum fa'alu ma wa'azuta bihi, da a ce su sun aikata abin da kai musu wa'azi da shi, tunda da shi ake magana, amma sai aka ce ma yu'azuna bihi, abin da ake yi musu wa'azi da shi, saboda wa'azin Allah yana yi subhanahu wata'ala. Mun gane da kyau, manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam shi ma yana yin wa'azi. Haka ragowar masu imani su ma suna yin wa'azi. An gane da kyau. To da haka da aka ce ma yu'azuna bihi, abin da ake musu wa'azi da shi, ya shafi wa'azin da Allah yake musu, ya shafi wa'azin da manzo Allah yake musu, ya shafi wa'azin da za a ci gaba da yi musu har duniya ta tashi. Tunda jinsu na munafikai ai ba za su kare ba, haka za a yi ta samun su lokaci bayan lokaci. To haka kuma jinsin masu bin tafarkin manzon Allah su ma ba za su kare ba, wanda suke kan shari'a, haka za su ci gaba da yi musu wa'azi. An gane kyau. To da haka sai aka kawo shi a wannan siga ne, kamar yadda ya ce a suratul baqara, zalika yu'azu bihi, yu'azu bihi. Haka ne, wannan shine abin da ake yin wa'azi da shi. A gani bacin Allah ne yake bayani domin nuna cewa abu ne wanda yake mai ci gaba, mai wanzuwa, mai zartuwa. Dole a samu masu wa'azi cikin al'umma. Shine ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum, lalle da hakan ya zanto tsantsar alkhairi gare su. Lakana khairan lahum. To shi khairan lahum, alkhairu asalinsa al-akhairu, khairun asluhu akhairu, amma sai aka shafe ita wannan hamza da sai ake cewa khairu. Shi yasa idan an zo fasara sai a ce mafi alkhairi, af'al tafadil. An gane ba? Kamar yadda khasas to cikin alkafi yake cewa wa ghaliban aganahum khairun wa sharrun an qawlihim akhayru minhu wa ashar. Haka al-sheikh Mukhtar shi ma cikin alfiyarsa yake cewa wa hadafu hamzin akhyar huna kafur asharrun hakaza wa huna qad nasu. Wani yana cewa Bilal khairun nasi wa ibnul akhyar, wa ibnul akhyar. To haka sharru ma sai a ce mafi sharri. Shi yasa ma zo a qira'a shadda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala sayalamuna gadan manil kadhabul ashir, sai aka samu qira'a shadda manil kadhabul ashir.
Haka sai a ce mafi sharri, sai a ce mafi alkhairi. To amma a nan lakana khairan lahum, lalle da ya zanto tsantsar alkhairi gare su. Idan ka ce mafi alkhairi gare su, to nuni akan cewa munafici shi ma akwai alkhairi a cikinsa, bacin babu alkhairi a cikinsa kuma. Kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cewa ashabul jannati yawma idin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. Wato ma'abota aljanna, 'yan aljanna a wannan rana su suke da wurin tabbata wanda yake na tsantsar alkhairi da kuma kyakkyawan lokacin yin baccin kailula. Idan ka ce wurin tabbata mafi alkhairi, mafi kyawun lokacin kailula, to 'yan wuta su ma kenan ne suna da mai kyau kenan, suna da alkhairi, sai na 'yan aljanna ya fi. Kaga ba haka ake nufi ba. An gane da kyau? Shine wa ashaddu a tathbitan. Sannan zai iya zantowa kuma lakana khairan lahum din yana bisa babinsa na af'alu tafdil. Lalle da hakan ya zanto lakana khairan lahum shine mafi alkhairi gare su. Ta wata fuska? Ta fuskar abin da suke yi na munafurci, suna ganin cewa mafita ce gare su, suna ganin yadda suke rayuwa din kamar hakan shine alkhairi gare su, shi yafi zama musu daidai, shine mafita gare su. To sai ake bayani a bisa ginin abin da su suke kallo suke rayawa, duk da suna ganin cewa suna cikin alkhairi a bisa da suke rayuwa, tare da cewa babu alkhairi din a ciki, to da za su yi aiki da abin da ake musu wa'azi da kana khairan lahum, lalle da hakan ya kasance ya fi alkhairi gare su ma sama da abin da suke ganin cewa suna cikin alkhairi. Ma'ana a raya wasu kenan. Wa ashadda tathbitan, kuma ya zanto mafi ƙarfi, mafi tsananin tathbitan wajen tabbatar da zukatansu, wato ainihin akan abin da yake na daidai da tsayuwa kan imani da Allah subhanahu wata'ala da bin umarce-umarcensa. An gane da kyau? A nan da Allah ce wa ashadda tathbitan, wato nuni akan cewa yin aiki da umarnin Allah subhanahu wata'ala da tsayuwa kan dokokin Allah, wannan yakan ƙara wa bawa imani, a sakamakon ƙaruwar imani kuma sai ya ƙara wa bawa tabbatuwa wajen aikata aiki na alkhairi. Wato yayin da bawa ya wayi gari bai iya aikata aiki na alkhairi, sai ya fara gwadawa. Yau yana gwadawa kaɗan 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 kaɗan, to ana nan sai kaga kuma ya tabbata wajen aikata aikin alkhairi. An gane ba? Saboda haka sakamakon ƙaruwar aikin alkhairin ƙaruwar imani, ƙaruwar imani kuma ƙaruwar aikin alkhairi, to haka sai ya ci gaba da wanzuwa, sai ya ci gaba da wanzuwa, sai ya tabbata akai, Allah ya tabbatar da shi. Da haka duk yayin da bawa ya yi riko da abin da yake na gaskiya, yayin da gaskiya ta zo masa, to sakamakon rukun da ya yi da gaskiyar ya yi aiki da ita, to wannan sai ya zama dalili na kuma Allah ya yi mai ya ainihin ci gaba da tabbatar da shi wajen aiki da dukkan abin da ya zo na gaskiya, har ya wayi gari abin da yake ba na gaskiyar ba, ba zai iya ma riƙarsa ba, ba zai iya aiki da shi ba. To sai Allah ya tabbatar da bawa a nan duniya wajen aikata aiki na alkhairi, sannan kuma ya tabbatar da shi a kabari wajen amsa tambayoyi da za a yi masa a sakamakon aikinsa na alkhairi da ya tabbata a nan duniya. Sannan kuma a lahira Allah ya tabbatar masa da yardarsa da gidan aljanna. An gane da kyau? Kamar yadda Allah ke cewa wa masal ladina yunfiquna amwalahum ibtiga'a mardatillahi, sai ce wa tathbitan min anfusihim kamasali jannatin bi rabwatin asabaha wabilun fa'atat ukulaha du'ifain fa in lam yusibha wabilun fatal wallahu bima ta'maluna basir. Kaga wa tathbitan min anfusihim, da kuma tabbatarwa ga kawukansu a sakamakon wannan ciyarwar da suke yi, suna ba da dukiyarsu domin Allah subhanahu wata'ala, hakan zai haifa musu da samun yardar Allah, dama kuma don haka suke, kuma hakan sai ya tabbatar da zukatansu wajen ci gaba da ciyar da dukiya ne, sai su wanzu cikin alkhairi.
Wannan sai ya tabbatar da matsayinsu a nan duniya wajen aikata aikin alkhairi, a kabari kuma ya tabbatar da harasansu wajen amsa tambayoyi, sannan a lahira kuma ya tabbatar da su a gidan aljanna. Kamar yadda Allah ce yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Wato Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani da zance tabbatacce fil hayati duniya, a cikin wannan rayuwar ta duniya. An gane da kyau ba? Yayin da suka samu kansu a kabari, an zo tambaya man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka, sai su amsa. Wa fil akhirah, haka kuma a lahira. An gane da kyau? Wato a matakin farko fil hayatid duniya, a nan rayuwar duniya, Allah zai tabbatar da su wajen su mutu da imani. Sannan a kabari kuma in an musu tambayar kabari su ba da amsa. Sannan kuma a lahira fa, nan ma Allah ya tabbatar musu da yardarsa da kuma gidan aljanna. To shi yasa tabbata akan aiki na alkhairi ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ya fi maka alkhairi ka ɗauki aiki kankani a ce kullum za ka riƙa ya raka abi kawai, ko za ka iya karanta kullum suratul fatiha kawai kullum, ka tabbata har ka koma ga Allah. To wannan ya fi maka akan a ce kullum za ka yi sauka amma zuwa wani lokaci kuma ka daina, ko kullum za ka yi raka'a 10 ko raka'a kaza amma zuwa wani lokaci ka daina. To tabbatuwa ɗin wannan shi ne abin nema. Shi yasa ya tabbata a Sahihul Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi cewa aikin da yafi soyuwa zuwa ga Allah shine aikin da aka dawwama a kansa ko da kaɗan ne. Ahabbul a'mali ila Allah azza wa jalla adwamuha wa in qalla. To da haka yan uwa, mu dage wajen aikata aiki da alkhairi, mu dage da dukkan wani abu da muka ji na wa'azi da aka yi mana, babba ne ko ƙarami, mu yi ƙoƙarin aiki da shi. Wato rashin jin wa'azi, rashin lazimtar ayyuka na alkhairi, musamman sallar dare, musamman ambaton Allah, musamman yawaita yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nisantar cin haramu. To rashin samuwar wannan ababe shi yake kawo ɓacin zukata, wanda wannan shi ya haifar da munafurci yayi yawa cikin al'umma. Ƙarya, yaudara, sharri, riya, yi ba don Allah ba yayi yawaita cikin al'umma. Saboda dukkan waɗannan ababe amradul qulub, cututtuka zukata ne. Abin da yake magance su kuma shine cin halal, nisantar haram, ƙoƙarin raya dare ko da ta hanyar raka'a biyu ne, yawaita al-istighfar wa tauba, neman gafarar Allah da tuba, komawa zuwa gare shi, yawaita zikrullah, abin da ya shafi at-tahmidu, at-tahlilu, at-tasbihu, at-takbir, la ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar, yawaita salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, rayuwa da kusantar mutanen kirki. To wannan su suke taimakawa abubuwa su gyaru. To amma nisantar wannan kawai ni na zama ahli sunna, tunda na bar gemu, na dage wando, na kaurace wa masallatan waɗanda ake cewa yan bid'a, shikenan kawai ni ahli sunna ne. Ko da ana maganar kaza ba kyau, sai ina tunanin a'a, da yan ɗariƙu ake, da yan bid'a ake, wanda ko ba haka ba ne. Shi abin ba wai fatin da kake ba ne ko gefen, a'a, abin yana komawa zuwa kai kanka, kai din ya kake kai. Dan kana dangantuwa zuwa ga jama'ar da kaza, kai kana cikin as-salafiyya ko izala, ko kana cikin ɗariƙar wani ko ƙungiyar wani, wannan fa ba shi ba ne ma'auni na cewa kai mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba. Ma'aunin kai kanka din ya kake kai. Idan kai ka zanto kana bin Allah da manzonsa, in baka danganta da kowace ƙungiya ba, da kowace ɗariƙa, to kai ne na Allah. Kuma wannan shine ma asali da. Amma in zaka danganta da kowace ƙungiya, da kowace irin izala, da kowace irin salafiyya, da kowace irin ɗariƙa, Sai zanto kuma kai ɗin ba ka bin Allah ba ka bin manzon Allah, to fa wannan kai ba kowa ba ne, ba kai ɗin wannan dangantaka taka gasuwa ne, ba za ta amfanar ba da komai ba. An gane kyau? Shi yasa hadisi ma a Sahih Muslim cewa man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasbuhu. Wato ainihin dangantakar ka cewa kai dan wane ne ba za ta maka amfani ba matuƙar aikin ka ya mai da kai baya. To amma yanzu babban abin takeici sai aka mai da ma'aunin ƙungiya, dariƙa, ɓangare kaza shine abin kallo ko abin duba, ba wai aiki ba da kyakkyawar aƙida. Sai zanto mutane kawai sun mai da hankali ni ɗan kaza ne, ina dangantuwa ga suwa ne, ba sa mai da hankali wajen gyaran aƙidar su da gyaran aikin su. Saɓanin sahabbai na manzon sallallahu, saɓanin tabi'ai, saɓanin atba'ut tabi'i, saɓanin a'immatul huda da ragowar mutane na kirki, su kullun ƙoƙarin su ya za su gyara alaƙar su da Allah subhanahu wataala. Wanda wannan shi ya bayu zaka ga a rayuwar yanzu munafuci yayi yawa ƙwarai da gaske tsakankanin wanda suke cewa su Ahlus sunna ne. Yodara, munafuci, ƙarya, cin amana, ƙage, har ma a kai matakin da za a taɓa wani abu wanda yake na gaskiya, gaskiya ce aka taɓa, ko a soki wani malami babban sunna, amma tun da baya raye, mun gane ba lokacin saboda sai a yi shiru a yi tsit, ba mai cewa komai ko ana da wasu sunna ne. Amma ana taɓa wani malami wanda ana rayuwa da shi sai kuma an yi ca wajen ba shi kariya don ya ji. Kaga munafurci kenan. Wanda ya zama da zuciyarsa ta kuɓuta daga munafurci, sawa'un gaskiyar da aka soka wanda ya faɗi gaskiya yana tare da shi, bai tare da shi, a'a yana raye, bai raye, a'a gaskiyar shi zai kare. Wanda su ne Ahlus sunna na gaskiya, ba 'yan siyasar Ahlus sunna ba, wanda ma aktharuhum yi mamakin yawansu a wannan zamani. Wanda kuma shi ya haifar 'yan bid'a din suka samu dama, suka samu 'yanci, har su fito su rinka tallata bid'ar su, suna soke-soke, suna batanci. Kuma haka abin yake, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa a As-Sawa'iqul Mursala, cewa duk yayin da ga 'yan bid'a sun samu ƙarfi, sun fito da bid'a su karara, to hakan bai faruwa sai idan Ahlus sunna sun yi sakaci da wajibinsu kan sunna ne. To kuma gashi abin da yake faruwa kenan, an bige da bin 'yan siyasa, an bige da harkar labari, da harkar maula, timasanci, ƙungiyanci, ɓangaranci. Sunnar ma ba a karanta ta. Kai da yake Ahlus sunna, ai kullum ya zanto kana rayuwa cikin hadisan manzon sallallahu wajen ƙoƙarin gane me ya inganta bai inganta ba. Kullum kana ƙoƙarin alakanta mutane da Allah ya ce, annabi ya ce, ba wai alakanta su da kanka ba ko nuna musu girman ka. Ka duba, wai har an kai mataki saboda lalace 'yan siyasa sai suna iya ɗaukan mai da'awar malinta wai su biya shi kuɗi ya yi raddi ya ba su kariya. Wane mai sunan malami kaza ya mana raddi, saboda haka ga naira miliyan 1 ko ga naira 500,000 ko ga 250, fito ka masa raddi a social media. Sai ga mutum ya fito yana kare ɗan siyasa, yana sukan mai da'awa ɗan uwansa saboda an ba shi wani abin duniya. To wannan shine abin da yake faruwa, kuma shine ƙalubalen da muke ciki, muke fuskanta. Wanda kaga wannan shine qalbul haqa'iq din, wato juya abubuwa. Ma'abuta ilimin na gaske a mai da su baya, 'yan siyasar malinta kuma a mai da su gaba. Abin da yake shine ilimin a mai da shi bayanin akwai tsauri, abin da yake kuma shine jahilci a mai da kuma cewa shine ilimin. Tunda ana ba da dariya, ana shewa, ana shiga cikin gidajen mutane ana tattaunawa, wai da sunan tafsiri. A ce wata ta bugo min waya, ai mijinta ya ce kaza, ai kaza kaza, gidan aure kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza. To wannan shi ya haifar da wato ainihin corruption, wato ainihin fashal da muke ciki, kuma dole wajibi ne mu gyara, mu koma ga Allah subhanahu wataala. In ba haka ba, to bayan da za a yi a ainihin a samu mafita, dole sai mun gyara. Wajibi ne, abu ne wanda yake dole, abu ne wanda yake dole. Duk yayin da ake wa'azi ake faɗakarwa, ko da kai kana gani mutumin kirki, to kana jin cewa da kai ake, kuma kana kallon kanka a matsayin kai mai laifi ne, to wannan zai baka ikon damar wato ainihin ka samu tsayuwa ka gyara. To rashin tsayuwar Ahlus sunna akan sunna ta gaskiya, an koma harkar Ma'aunin girma al-mi'yar shine babba riga da yake sawa, katuwar mota, alaƙar ka da 'yan siyasa, alaƙar ka da 'yan duniya, in ka fito daga tafsiri yiwu, wannan shine ma'aunin kai babban malami. Wanda magabata kiyamatar wannan suke, Allah wadai suke da wannan, Allah wadai suke da wannan. To wannan shine abin da ya bayu aka mai da jahilai suka koma malamai, malaman kuma ake kallon su a matsayin cewa kuma su ne ba su waye ba, ba masu ilimi ba. Saboda haka sai aka wayi gari wato ainihin jahili a wajen malamai kuma malami a wajen jahili. To wannan shine abin da yake faruwa, kalubalen da ake ciki, wanda har ya bayu za a ga fitsararru za su fito su ce wa Shekul Islam Ibn Taymiyyah jahili ne, ba shi da wai malami, ko a Shekul Albani wa jahili ba shi da malami saboda jahilci. To wannan bawa shi ma mai rauni wanda yake ba kowa ba, shi ma za ka ji ana cewa kaza kaza, shi ma ana sukansa. Wato ni Alƙasim ke wanda yake ba kowa ba. To wannan duk hanya ce ta yan bidi'a domin ɗauke mutane daga abin da yake na gaskiya a ɗora su zuwa ga abin da yake wato ainihin na ɓata. Akwai wani ma wani dajjali kaza kaskantacce, asalinsa ɗan ƙauyen Dutsen ma ne, inda masu yayin tatsinancin da suke a yanzu. Ya tafi kolanta garin Gashuwa, yana tittibiri masomin gardi. Ni ban ma gane, ake ban labari wani kaza ya yi magana haka, ban ma gane waye ba. Wasu ake bugo min waya da Gashuwa, ai wani kaza ne, nace to ai ban ma gane shi ba. Aka ce shine wani, ai kaza kaza. Suka ce shi fa mai wannan maganar fa lokacin da kai kana rubutu Qur'ani da hannu da ka, shi a lokacin sara yake. Alarmomi da Gashuwa suka bugu suke gaya, sara yake a lokacin. Wato fama yake shi ya samu ma ya haddace rubu'in da ya rubuta a nasa. A lokacin kuma ni Qur'ani nake rubutawa da hannu da ka. Na rubuta Qur'anai ɗaya ɗaya har guda biyu, da Warshi da Hafsu, ina kan na uku da Kalun ko ban karasa ba. Lokacin da nake tashi daga nan Kano in je Gashuwa sama da shekara 20 in yi tafsiri a nan gidanmu da yake Gashuwa, yana ina shi a lokacin. Yanzu rabona da in shiga cikin Gashuwa tun 2009, shekara nawa? Eh?
26.
Shekara 16. Da nakan tashi in je in yi tafsiri, to lokacin da aka samu rigimar Boko Haram, in za ku tuna a 2009 aka samu wannan katsaniyar a Maiduguri. To Maiduguri da Yobe kun ga suna da alaƙa da juna, to sai aka sa doka. To wannan yasa sai na daina zuwa tafsiri, sai nake yi a hoto da gidan Makama. Kuma ni ɗan Kano ne, ina rayuwa a Kano sama da shekara 30. Mahaifina ɗan ƙaramar hukumar Sumaila, duk ɗan uwan mahaifina, mazansu da mata, ƙannansa gaba ɗaya, kowa duk abin da ya shafi dangin mahaifina, to duk suna nan Kano gaba ɗaya. Babu wani wanda yake wajen Kano. Haka ɓangaren mahaifiyata akwai ƴan uwanta da suke nan Kano. Haka ina da yayu a nan Kano, maza da mata. Akwai gidan mahaifinmu a nan layin ƴan dusa gyaɗe-gyaɗe, yana nan mene, nan mahaifinmu kafin ma ya samar da gidan da yake amsa gida a Gashuwa, nan ya fara gida. A nan na fara zama har na je Hotoro na zauna gidan yata, shi ake cewa Hotoro. Sama da shekara 30 na zauna gidan ƙanin abokiyar mahaifiyata Alhaji Sani. Dama ƴan uwan juna ne, mahaifiyata da ita babarta ƴan uwan juna ne, kuma duk mahaifina ya aure su. A nan Kurawa nan na zauna a gidansa, akwai Kuliya, Allah ji kansa, tsohon limamin Kano, alƙali Kuliya. A gunsa na fara karanta Irshadus Salik da Kitabur Risala. Kawun zance ko babban da Dr. Bashir Ali. A gidansa har ƙarshe ma ya fito yake yi a cikin masallaci ba sallar magariba. Ta wani lokacin. To amma mutumin da bai san ka ba kuma sai zo da bayani a kanka bisa ƙarya. Saboda an mai da cewa taɓa mai mutunci yana kawo a sani. An gane da kyau ba? Shi ta hanyar ya zage mu za a san shi. To da haka sai ya ɗauki hanyar zagi. Karatun bai iya ba. Ba zai iya tattaunawa a ilmance bai ba da amsa. To bari ya yi zagi, bari ya yi ƙarya, bari ya yi ƙage, saboda sai a san shi samu followers. To shi kenan ba komi. Mu so muke Allah ya san mu ta hanyar ilimi ya karɓi aikin. To amma ƙarshen taɓewa a ce kana so a san ka ta hanyar ka yi ƙarya, ka yi ƙage, ka yi sharri. To wannan wani irin musiba. To waɗannan kawai su ne malamai kuma jahilai da rigar malinta.
Su ne malamai. An gane da kyau? Su ne malamai. To Allah samu wani lafiya. Daga ciki a 'yan kwanukan nan jiya, ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu, Allah ya yi masa rasuwa, a Sheikh Sa'id rahimahullah wa gafara. Allah ya gafarta masa. Yana daga cikin manya-manyan malamai wanda ta hanyar su muka koyi wa'azi da kuma wannan abin da muke da suna tafsiri. Da dai asalan karatun mun taso tun muna yara, duk wanda ya samu ya samu da ilimi. Alhamdulillah. Mahaifina ba irin ilimin da bai shayar da ni ba. Lokacin ya kamu da paralyzing, yana kwance, ni nake kwana ɗaki ɗaya tare da shi. Ina ƙarami, ba irin abin da bai biya wani karatu. Ni zan, in wani abu yake buƙata na ruwa, ni zan ɗauko in bashi, in fulo zan gyara masa haka. Wanda suka sani in suka ji wannan sun saka yi. To amma fitowa ka yi wa'azi, ka yi sha'awa ɗaukar speaker ka yi wa'azi ko irin wannan, to su a Sheikh Sa'id, to gaskiya gaskiya su muka ji suna yi, abin ya burge muke sha'awa, har ma muka fara. Da haka Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya ɗaukaka darajarsa. Da ragowar malamanmu na sunna kuma da suke raye, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya. Mu kuma ƙananan almajirai, Allah ya ƙara tabbatar da mu akan tafarki na daidai don mu ci gaba da wato yaɗa abin da suka koya mana da ilimi. Allah ya datar da mu. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
To ai lokacin ya kure kuma. To wannan akwai tambaya da aka turo? Guda ɗaya ce, bari mu amsa ta a taƙaice. Yana tambaya cewa shin ya halatta mutum ya sumbaci ko ya rungumi matarsa alhalin yana azumi? Idan ya zama da cewa dattijo ne ba mai shekaru ya sumbaci matarsa ko ya rungume ta ta yadda hakan ba zai masa tasiri ba, to wannan babu komai, azumin sa yana. Kamar yadda ya tabbata daga Aisha radiyallahu anha a Sahih al-Bukhari, take cewa manzo Allah yakan sumbaci ɗaya daga cikin matansa, tana nufin ita kuma yake sumbata alhali yana mai azumi. Sai ta ce sai dai kuma shi ɗin ya fi ku mallake sha'awarsa. To amma idan mutum wanda yake matashi ne kuma in yi hakan zai iya jawo sha'awarsa ta motsa, to wannan shi baya dacewa ya hakan. Shi yasa ya zo a Sunani Abi Dawud da As-Sunan al-Kubra lil Imam al-Baihaqi, wanda hadisin ya inganta bi majmu'i turuqihi wa shawahidi. Wani ya zo ya tambayi manzo Allah ce, ya Rasulullah, shin ina mai azumi zan iya sumbatar matata? Sai manzo Allah ce, eh, zaka iya. Sai wani shi ma ya zo ce, ya Rasulullah, ina mai azumi zan iya sumbatar matata? Sai manzo Allah ce, a. Sai sahabbai suka kalli na farkon da manzo Allah ya ce zai iya sumbanta, sai suka ga tsoho ne. Na biyun kuma da manzo Allah ya ce a'a, sai suka ga cewa matashi ne. An gane da kyau? Eh, wannan tambayar ta farko kenan. Tambaya ta biyu kuma ya ce, ya ake gane malamin sunna tabbatacce a ilimi? To, malamin sunna tabbatacce a ilimi shine wanda yake alakanta ka da Allah da manzonsa. To, akramukumullahu ma ce na ba da amsa ma a cikin karatu ne. To, amsar ta fita ko? To shikenan, sai mu je ta uku. Yace ya ingancin hadisin da ke cewa ku narka abincinku da ambaton Allah? Eh, a wannan bai tabbata ba. Eh, an gane da kyau? Bai tabbata ba. Wannan shine abin da yake wajibi, shine kai ƙoƙarin cin halal. Abincin naka ya zanto na halal. Wannan shine abin da ake neman ƙarshe, yake zama wajibi, yake zama dole a kanka. Amma ka nemo abincin haramun kana ta zikiri, to me kenan? Eh, wannan shine, ina fata ta shiga cikin ɗauka. To shikenan, Allah ya sa mu dace. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saka da alkhairi.